المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين،
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق المبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، malamai da 'yan uwa ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu daman isowa wannan masallaci na Abi Hurairah radiyallahu anhu da ke nan a Sokoto domin ci gaba da karatun Ash-Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmidhi rahimahullah. Ana cikin babu ma ja fi idami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ke magana akan abin nan miya za a ce ko kuma abin haɗin abinci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tafiya ta yi tafiya, an dasa aya ne aya abin hadisi na 159 a cikin wannan babin. Yau 12 ne ga watan Jumadal Ula, hijira 1435, wanda kuma ya yi daidai da 13 ga watan Maris, miladiya 2014. Za mu tashi hadisi na 160 a cikin wannan babin kamar yadda za mu ji a bakin mai jan baki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: حدثنا واصل بن عبد الأعلى قال حدثنا محمد بن فضيل عن أبي حيان التيمي عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بلحم فرفع إليه الذراع وكانت تعجبه فنهص منها.
حدثنا واصل ابن عبد الأعلى قال حدثنا محمد ابن فضيل عن أبي حيان التيمي عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. أبي هريرة يدالة تبتا أغري سينا بعد لاباري dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce utiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi lahmin, an zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da nama, farufi'a ilaihi zira. Da aka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɓangarorin naman da yake so shine kafaɗa, saboda haka sai aka ɗauko kafaɗa aka miƙo mai. Kenan idan ya kasance abinci an kawo ne don jama'a baki ɗai, akwai waɗanda su suka kamata a ce a ɗiban musu a miƙa musu, ba a ce kowa ya zo ya ɗibi abin da yake sha'awa ba. In an san cewa wane ga irin abincin da yake so, ga irin ɓangaren abincin da yake so, to sai a ɗibi a je a kai mai, ko kuwa sai a tambaye shi wani ɓangare za a ɗebo idan ya kasance abinci iri guda ne, ko kuma wani irin abinci za a ɗebo sabbe ne, ce to a ɗebo mini kaza da kaza ɗai, ko kuwa a ɗebo kaza ɗai, sai a ɗiba a je a miƙa. Ba a ce ya shigo layi shi ma da plate ɗi ne kamar yadda kowa ka shigowa layi a ɗauki cibiya ɗiba, wai ɗauki cibiya ɗiba. Akwai wanda darajarsa ta wuce haka nan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce anzilun nasa manazilahu, ku saukar da mutane a masaukayyinsu, wato ku yi mu'amala da mutane daidai da darajojinsu, kada awa mutane bugun ɗiyan kaɗe. To idan muka dibi wannan al'adar ta cewa serve yourself, al'ada ce ta Yahudawa ko?
Al'ada ce ta Yahudawa. Babu babba babu yaro, duk sanda za su haɗu. Babu wani da ka kunya, babu wani da ake cewa wuri kaza kamata a dibi darajar wani, a'a, duk abu guda tara mu, saboda haka duk kowa ɗaya shi. To a musulunci bai kamata mu ma mu ɗauki wannan ɗabi'ar ba. Duk wanda ke da daraja idan ya zo wuri, to a nuna lalle yana da daraja, yadda za a mu'amala da shi daban da yadda za a mu'amala da saura. To sai aka ɗauki kafaɗa aka miƙo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat tu'jibuhu, dama sun san da cewa kafaɗa na daga cikin ɓangarorin naman da ke ba Annabi sha'awa. Da aka miƙa mai sai ya riƙa, fa nahasa, sai zabta. Ka ciji abu da abin na haurunka na gehen dama ko kuma gehen dama, shi an nahas. Akwai nuskar da ke tattofa nahasha da shinun. To shine gaba ɗaya haurunka gaba ɗaya ka sa ka gabta ba tare da gehen kaza ko gehen kaza ba, shi an nahash. To fa nahasa minha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciji naman da haurunsa na gefe. To ganin cewa da dama ake riƙa abinci ko kenan, wannan ɗin zai nuna mana kai tsaye kenan cewa da haurun dama kenan ko ya zabci naman, ba da haurun abin da hagu, gehen hagu ba ko? Na'am. حدثنا محمد بن بشار.
حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود عن زهير يعني ابن محمد عن أبي إسحاق عن سعد بن عياض عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الذراع. قال: وسم في الذراع، وكان يرى أن اليهود سموه.
يرى. حدثنا محمد بن بشار حدثنا أبو داود عن زهير يعني ابن محمد عن أبي إسحاق عن سعد بن عياض عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الذراع. النبي صلى الله عليه وسلم ya kasance kafaɗa na bashi sha'awa daga cikin naman dabba. Wasu malamai sun kawo ta'alil da cewa kafaɗa, dalilin da yasa abin nan naman kafaɗa ke ba Annabi sha'awa don taushi ke ga naman kafaɗa. Sannan abu na biyu, kafaɗa na daga nisa da abin nan inda dabba ke takawa ga ƙasa. Saboda haka kafaɗa na da nisa daga abin nan najasa, kamar yadda naman bai ke da nisa daga wurin da najasa take. Haka ma saboda haka daga cikin, za mu zo nan gaba, atyab laham, wani nama ne atyab, ya fi tsafta, ya fi kyawu. Za mu ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce a wurin. To saboda haka yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha'awar kafaɗa. Qala Ibn Mas'ud ya ce, da aka ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha'awar kafaɗa, wa summa fi dhira'i, sai kuma aka sa mai guba cikin naman kafaɗa aka bashi ya ci. Wata Bayahudiya ce, kamar nan da ya ce gaba, kana yura ga binan nusakh ko shi Alaramma wa kana yara, ya ce wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan yara, yana ganin cewa Yahudawa suka yi mai wannan sa mai guban, ko kana yura, ana zaton cewa Yahudawa ne suka sanya mai guba a cikin nama, sammuhu, suka sa mai guba a cikin nama. Nan ba sammuhu suka yi mai suna ba ko wato suka sa mai guba a cikin wannan nama. Saboda menene aka ce Yahudawa, alhali mace ce guda? Mace ce guda ta sa mai guba a cikin nama, sai dai sai da ta nemi abin da shawararsu, tana son ta aikata, kuma suka ba ta goyon baya, kuma suka nuna mata ɓangaren naman da za ta sa wa guba. Saboda haka ita ko sai ta je ta aikata. Da ta aikata, kaga da abin nan shawararsu da izininsu, saboda haka duk gaba ɗayansu kenan suka aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zabbaci naman ya ci abin nan ci sau guda, sai Jibril ya zai faɗa mai cewa to an sa guba cikin naman. To daga nan sai dakatar da abin nan cin naman, sai ya kire ta, kire ta, saboda me kika sa guba cikin nama? Ta ce a ba don wani abu na sa guba cikin nama ba, ille don in jarrabe ka, in ga cewa shi annabi kake ko ba annabi kake ba, sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi kake, to na san cewa za ka gane cewa akwai guba.
An ko ba annabi kake ba, ci za ka yi tatil ka cika cikin ka, komai ba ka ganewa. Amma tun da ka gane, to ke da a kenan ta gane cewa annabi ne kenan ko? In haka na amma manufarta, in ba taƙiyya ce ta yi ba. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu da ita, bai ce mata komi ba. To sai ya kasance daga ci Annabi sallallahu alaihi wasallam, bancin shi wasu sahabbansa sun ci naman, sai suka mutu saboda naman. Saboda haka sai aka kashe ta saboda su. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe abin na haƙƙinsa. To da aka kashe su, aka kashe ta saboda su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai gushe ba yana jin guban nan na taso mai lokaci bayan lokaci har ran da ciwon ajali ya kama shi. Na'am. To kun ji Yahudawa ba su bar annabinku ba, suna barin ku? Eh? To saboda haka ku yi hattara. Allah ya muna tsari da sharrinsu, kuma ya tona musu asiri duk makirce-makircen da suke ciki. Na'am, حدثنا محمد بن بشار.
حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا أبان بن يزيد عن قتادة عن شهر بن حوشب عن أبي عبيدة رضي الله عنه قال: طبخت للنبي صلى الله عليه وسلم قدرا وكان يعجبه الذراع، فناولته الذراع، ثم قال: ناولني الذراع، فناولته، ثم قال: ناولني الذراع. فقلت: يا رسول الله، وكم للشاة من ذراع؟ فقال: والذي نفسي بيده لو سكت لناولتني ذراع ما دعوت.
نعم. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا أبان بن يزيد عن قتادة بن دعامة عن شهر بن حوشب عن أبي عبيد مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: طبخت للنبي صلى الله عليه وسلم قدرا. Shi Abu Ubaid, ‘yantaccen bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, na dafa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam nama a cikin tukunyan ƙarfe. Tukunyan ƙarfe ake ce ma alƙidr. Wa qad kana yu'jibuhu dhira'u. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kafaɗar dabba na bashi sha'awa. To fa nawaltuhu dhira'a. Da na kawo naman sai na ɗauko zira'i na miƙa mai. Thumma qala, sa'annan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kai, nawilni dhira'a, miƙo mini zira'i. Ya miƙa mai wancan ya ci ya gama, ya ce miƙo mini kuma zira'i. Ya ce fa nawaltuhu, sai na ɗauki zira'i na miƙa mai. Wato zira'i, abin nan, ƙafa gaba kenan ko na dabba, ƙafa baya cinya aka cewa ko? Taw. To da na miƙa mai zira'i nawa kenan? Taw. Sun maƙala, sai Annabi sannan ya ce kuma nawilni zira'a, miƙo min zira'i. Faƙultu, Abu Ubaid ya ce sai na ce mai, ya Rasulallah, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, wa kam li shati min zira? To wai zira'i nawa ke ga abin na akuya? Na baka zira'i ɗaya ka ci, na baka biyu ka ci, kuma ka ce miƙo maka zira'i. To zira'i nawa ke gare ta? Ku ji abin da ya ce. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, wallazi nafsi biyadi, na rantse da Ubangijin da rayuwata ke ga hannunsa. Law sakatta, inda ka yi shiu, ka tsoma hannu cikin naman nan ɗai don ɗauko zira'i, ko? Lanawaltani zira'a ma da'autu. Da ka yi ta miƙo min zira'i ina ci har lokacin da na gama cewa miƙo min zira'i. Mu'jiza kenan ko? Yawwa. To sai ya kasance mai, sai ya katse magana. Inda ya katse magana da ya ga abin da mamaki. To saboda haka akwai abin da wata fa'ida hadisiyya ga hashiyan wannan hadis, bai kamata mu ɗalibai mu wuce wannan fa'idar ba. Wannan hadis sahih ne kamar yadda kuka gani malamai sun inganta hadisin. Sai wa zakara al-Haythami fil Majma'. Haythami ya ambata cikin Majma'ul Zawa'id wa Manba'il Fawaid. Mujalladi 9 ne wannan littafin.
Na a cikin mujallali 8 ne wannan maganar, shafi 311. Wa qala, ce rawahu Ahmad wa Tabarani wa rijaluhuma rijalu sahih. Da Ahmad da Tabarani suka rawaito hadisin, kuma duk isnadin gaba ɗai Bukhari ya fidda hadisansu, ghairu Shahr ibn Haushab, banda Shahr ibn Haushab da ke cikin wannan isnadi namu. Wa qad wathaqahu ghairu wahid, amma ko shi malamai wanda ba ɗaya ba ba biyu ba sun inganta, sun ce abin nan thiqa ne ko. Amma duk da haka abin nan hadisin sa yawanci raunanawa ake yi. Saboda haka ya ce wa hadal isnadu da'ifun, isnadin mai rauni ne, walakin lahu shahid ko. To fawaid ne sa na ce mu karanta wannan abin nan kenan. Sai dai wannan hadisin na da shaida wa akhar inda Ahmad ko, a wurin Imam Ahmad wa Tabarani fil Kabir. Tabarani yana da Mu'jamul Kabir, Mu'jamul Awsat, Mu'jamul Saghir. To cikin Mu'jamul Kabir ya rawaito wannan hadisin, wa Ibn Sa'ad fi Tabaqat wa isnaduhu hasan. Isnadin wannan shaidan hasanun ne. Kaga hadisin ya samu ƙarfi ko. Sannan walahu shahidun akhar min hadith Abi Hurairah rawahu Ahmad wa isnaduhu hasanun. Ya ƙara samun ƙarfi ko. Sannan walahu shahidun thalithun inda Ahmad wa fi isnadihi rajulun lam yusamma wa huwa al-Ghifari ko. To an gano shi kenan, tunda cikin isnadin ba a faɗi ba, amma dai an gane kowa ne ne. Saboda haka wal hadithu bi turuqihi wa shawahidihi sahihun ko, saboda isnadan shi da aka tattara sai ya zamo mai sahihun. Amma shi wanka ga isnadin shi da'ifun ne, amma shawahid da ke gare shi sai ya tashi ya hauhawa daga hasanun ya hasanun hasanun har ya koma sahihun. To saboda haka irin wannan sai a ce sahihun li ghairihi ko, ba a ce mai sahihun kai tsaye. To wannan takwiya kenan wannan hadisin yayi. Ibn Hajar rahimahullah a lokacin da yake magana hadisi as-sahih, tarif na hadisi sahih ko shurut da hadisi sahih, da ya gama sai ya zo ga sahih, sai ya zo ga hasanu, ya ce fa in khaffa dabtu fal hasanu li dhatihi. Idan ya kasance naqalatuhu udul, adalai ne waɗanda suka ɗauko hadisin, wa habarul ahad bi naql adlin tam dabt غير mu'allalin wala shadh fa huwa as-sahihu li ghairihi ko. To labari ko kuma hadisin da ahad ne, ba mutawatir ba, ahad, amma ga adili ne ya ruwaito, bi naql adlin tam dabt ko, mai cikakken harda, sannan muttasil sanad, isnadi bai katse ba, ghairu mu'allal, babu illar da za ta sa a soki hadisin, wala shaz, hadisin bai ratse ga hanya amintattu ba, fa huwa sahihu li zatihi. Sai ce fa in khaffa dabt, an ce tamu dabt ko ga sahihun, to fa in khaffa dabt fa, in ya zan har da tana da sassauci fa, ya ce fal hasanu li zatihi. An samu sharuɗa guda huɗu wurin dabt, sai zan khafif ne, to sai koma hasanun li zatihi. To wannan hasanun li zatihi ga mu da hadisai isnadai uku nan, kowane isnadi hasanun ne ko. To sai ce fa'in wa bi kasrati turuqihi yusahhahu. Shi hasanun li zatihi din, wa bi kasrati turuqihi yusahhahu. Idan isnadin ya zo da yawa, biyu ko uku ko fiye da haka, to sai a inganta wannan hadisin hasan. Saboda haka sai za mu irtaqa min darajatil hasan ila darajatil sahih, lakin li musa'adati ghairihi lahu, saboda taimakon da ya samu a wasu wurare. Shi sai a ce sahihun li ghairihi, ay li musa'adati ghairihi lahu, saboda taimakon da ya samu ga a wani ɓangare. To abin nan irin wannan hadisin kenan, dalilin da ya sa malamai suka inganta shi kenan. Sai hadathana al-Hasan.
حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا يحيى بن عباد عن فليح بن سليمان قال حدثني رجل من بني عباد يقال له عبد الوهاب بن يحيى بن عباد عن عبد الله بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما كانت الذراع أحب اللحم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكنه كان لا يجد اللحم إلا غبا، وكان يعجل إليها لأنها أعجلها نضجة.
نعم. نعم. To حدثنا حسن ابن محمد الزعفراني حدثنا يحيى بن عباد عن فليح ابن سليمان قال حدثني رجل من بني عباد يقال له عبد الوهاب ابن يحيى ابن عباد عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت: ما كان الذراع أحب اللحم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ta ce ba zira'i ne nama wanda ya fi soyuwa da kuma ban sha'awa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma can mun me muka karanto can? Wa kana yu'jibuhu, ba habba suka ce ba ko yu'jibuhu, zira'i na ba shi sha'awa, amma ba zira'i ne ɓangaren naman da ya fi soyuwa gare shi ba, da ya fi so bisa ga kowane ɓangare ba, amma na daga cikin ɓangaren da ka ba shi sha'awa. To sai ta ce walakin nahu, sai dai yadda lamari yake, kana shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yajidu lahama, bai samun nama illa gibban, face bisa ga fashi. In ya samu yau ya ci, sai wata ran kuma. Ba kamar mu, mu ci da sahe, mu ci da rana, mu ci da dare. Wani ma bai cin abincin babu nama. Akwai ko babu? Ka kawai abincin babu nama bai ci. Ina to saboda haka ko da mutum na da, to wata ran ya ƙici don ya saba ma rayuwarsa, bai san inda yanda lamari zai kasance gare shi nan gaba ba, sannan bai san inda kuma tahiya za ta kai shi ba. Saboda haka idan mutum ya saba ma kansa alkhushuna, rayuwa mai kaushi, yana cikin fawaid na azumi. Ka saba ma kanka rayuwa mai kaushi, saboda haka duk inda ka tsinti kanka daidai ne, ba za ka wahala ba. Amma in baka saba ba, kullun daɗi, kullun daɗi, kullun daɗi, to ran da duk zaka ce ma babu daɗin nan, to sai ka san babu daɗi ko. Amma in ka saba da kowane, to duk inda ta faɗi rataya ne. Na'am. Ya kasance bai samun nama illa gibban, face bisa ga fashi. In ya samu kuma yau ya ci, to sai kuma ran da Allah ya kawo. Saboda haka wa kana ya'jalu ilaiha, saboda haka idan ya samu nama, in dai akwai zira'i ciki, to zira'in ne ke gaggawa ya samu ya ci kawai. Li'annaha, domin zira'i, a'jaluha ko nudjan, ta fi saurin dahuwa. An a ce za a dafa, to zira'i na saurin dahuwa maza bisa ga nama da ɓangaren da dabba ka kwanciya. Da maganar da dabba ka kwanciya, za ga naman wurin na da tauri, ana zuwa dafa ne bai dahuwa maza. Saboda haka shi ko wanda ya abin nan bai cika samu abu baran da ya samu, to yana so a yi maza maza a kawo mai ya kai ga baka ko. To saboda haka sai ya kasance ya fi sha'awan zira'in, don nan da nan zira'in in an dafa ya abin ya dahu. Na'am. حدثنا محمود.
حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا مسعر قال سمعت شيخا من فهم قال سمعت عبد الله بن جعفر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أطيب اللحم لحم الظهر.
نعم. أن حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا مسعر ابن كدام قال سمعت شيخا من فهم. ناجي wani dattijo ko kuma wani malami. Galiban su malaman hadisin suka ce sheikh fa akwai suka. Da an ce sheikhun, to malami ne dai. In babu malamai ko. Wannan abin nan na sheikh sunansa Muhammad ibn Abdullah ibn Rafi' al-Fahmi. Muhammad ibn Abdullah ibn Rafi' al-Fahmi قال سمعت عبد الله بن جعفر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أطيب اللحم لحم الزهر. Cewa nama mafi kyawu kuma mafi tsafta, to naman ban dabba. Wannan naman ya fi nisa daga ƙasa, ko kwanciya dabba ta yi, da wuya a ce banta ya kai ga ƙasa.
Sa'annan saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan nama ya fi tsarki, sannan ya fi tsafta, kuma ya fi kyawu. To amma abin nan gaya da suna, in an zo abin nan wurin ci, abin da za a ga cewa ya fi kyawu, ya fi tsafta daban, abin da kuma rayuwarka ke so kuma daban. Ko da lokacin da aka kawo nama, ko kuma za a ce abin da naman da ya fi so, ɓangaren naman da ya fi soyuwa gare sa, a ce mai naman bai, ko don wannan naman ya yaba. To saboda haka kuma gashi kuma cewa zira'i ya fi so, har sahabbansa sun gane, har da za a sa masa guba ma ga zira'i aka sa masa guba, ba a sa ga naman bai ba. To saboda haka abin da za ka yaba daban, wani bai abin da kuma zuciyarka ke so kuma daban. Saboda haka abin da ya cancanci yabo a bashi lambar yabonsa. Sannan kai ko abin da kake so, in shari'a bata hana mata, ka zaɓi abin da kake so. Amma dai duk wanda ya cancanci yabo to a yabe shi. Kad ya kasance kai don abu kaza kake so, ko da ka san cewa ba shi ya cancanci yabo bisa ga wani, bisa ga abu kaza ba, sai ka yabe shi saboda shi kake so. Mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ɓangaren naman da ya yaba ko, amma kuma ga ɓangaren naman da ya fi soyuwa gare shi. Ina to duk da wannan hadisin da'if ne, kamar yadda abin nan malamai suka karrara, Imam Albani shi ma ya da'afa shi. Wancan da ya wuce abin nan ashaddu da'afan, don shi munkar ne. Idan aka ce hadisi munkar ga islahin mutaakhirin, shine hadisin da aka samu fasik yana daga cikin isnadin ko. To shi wannan hadisi ake ce ma hadisun munkar. Na'am. Amma islahin malaman da suka gabata suna da islahohi daban-daban daban-daban daban-daban. Imam Bukhari idan ce hadisin munkarun ne, ba a wayan hadisin, don shi bai saba cewa hadisin mawdu'un ba. Da wuya Imam Bukhari ce mawdu'un, sai dai ce maka munkar. Da ya ce maka munkar, to shikenan ashaddu ta'anan kenan inda Imam Bukhari. Na'am, rahimahullah. Na'am.
حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا زيد بن الحباب عن عبد الله بن مؤمل عن ابن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نعم الإدام الخل.
نعم. حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا زيد بن الحباب عن عبد الله بن مؤمل عن ابن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم ya ce: نعم الإدام، madalla da abin haɗi, الخل, maɗi. Ka samo masakka, ba sauran abin haɗi ba. To in ka samu maɗi madalla, in ko ba maɗi ka samu, miyan guro ka samu, to madalla. Miyan ɓako ka samu, madalla. Miyan taushe ka samu, madalla. Al'idam dai ya shafi duk abin haɗi wanda za ka samu gayan abinci, to da mi za ka haɗa? To duk abin da za ka samu ka haɗa da shi, to Laraba na ce mai al'idam. Amma ya fi ƙarfi ɓangaren abin da ya zan miya ko, amma ba ka duk abin da yake mahaɗi ne da za a haɗa da gayan abinci a ci, to abin ya zamo al'idam. Na'am. Alkhallu kuma mun san maɗi ko? Wasu da me suka maɗi? Ɗunya, akwai masu yi da ɗunya, akwai masu yi da, ana yi da shinkafa ko? Da arake ko? Gaskiya fi yi da arake da yawa, amma akwai masu yi da abin nan ɗinya. Duk dai ya danganta ga 'ya'yan itacen da ake samu a inda abin da mutane suke zaune. Kazanci su can abin nan Larabawa da abin nan zuma, da zuma suke yi. Saboda haka ya danganta. Duk dai sunan guda ne, ille abubuwan da ake amfani da su wurin yi ne zai zama daban-daban. Na'am, حدثنا أبو كريب.
حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن ثابت أبي حمزة الثمالي عن الشعبي عن أم هانئ رضي الله عنها قالت: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أعندك شيء؟ فقلت: لا، إلا خبز يابس وخل، فقال: إلا خبز يابس وخل. فقال: هاتي، ما أفقر بيت من أدم فيه خل.
ما أقفر.
ما أقفر بيت من أدم فيه خل.
To حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء الحضرمي قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن ثابت أبي حمزة الثمالي عن الشعبي عن أم هانئ بنت أبي طالب رضي الله عنها قالت: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم. أم هانئ تاتي النبي صلى الله عليه وسلم يا شقو أورينا، فقال سيتي: أعندك شيء؟ An sa Abu Talib ammi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ko? To ita Ummu Hani diyarsa ce, saboda haka yar uwarsa ce ta abin nan wan abin nan diyar wan mahaifinsa. Faqala, sai ce: ayin dake shay'un, kina da wani abu? Faqultu, sai na ce mai: la, ba ni da wani abu, illa khubzun yabisun, face busassan masa, wa khallun, da maɗi. Faƙala, sai Annabi ya ce: hati, kawo, kawo. Ya ce ki an sani an baki ba ai ma a kafara baitun ko, waton gida bai yofinta a ce babu komai a ciki. Alƙafru faƙo kenan ko, busassan ƙasa inda babu komai bisa gare ta sai a ce abin nan faƙo. Ma a kafara baitun, gida bai zamowa faƙo ƙyaƙƙyaƙƙyau ya zan babu komi ciki ko, fihi min udumin khallun, in dai akwai abin haɗi ko kuma maɗi, wato duk da maɗi a cikin gida to ba a ce ma gidan nan babu komi ciki. Saboda haka kina da komi, ga maɗi kuma bancin maɗi kuma ga masa, saboda haka kawo ɗai, komi ya haɗu gaba ɗai. Shi ne ya faɗa mata gida bai zama wa faƙo a ce babu komi, yofintaccen gida ne, matuƙar dai ga abin nan miya haɗi, ga miyan da za a ci tuwo, to ba a cewa babu komi cikin gidan. To daɗa sai ta miƙa mai. Na'am, saboda haka kenan idan ya kasance akwai koda gayan tuwo a gida ba a cewa babu komi, ko kuma miya ɗaya da za a sha ba a cewa babu komi ko. Ya danganta ne abin nan, wasu ba ruwan shayi ma yana gida ba cewa babu komi, don ana kaɗawa a sha a gida ma. To saboda haka duk abin da akwai gida, duk da ruwa akwai, ba a cewa babu komai ko, sai a ce a to ruwa dai akwai, in muna buƙatar ruwa ce a kawo, ina ce kuma a abinci ne ka so, ya ce to wannan kan. Na'am. حدثنا محمد بن المثنى.
حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن مرة الهمداني عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام.
حدثنا محمد بن المثنى أبو موسى العنزي قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن مرة ابن عبد الله الهمداني عن أبي موسى الأشعري عبد الله بن قيس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فضل عائشة على النساء. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في فيكم عائشة akan sauran mata ka fadlin sarid, kamar misalin fifikon abinci ne ala abinci mai miya ko kuma masa mai miya wanda aka wa romuwa, ala sa'iri ta'ami, bisa ga duk abincin da babu abin bai da miya ko duk gayan abinci. Ga mai miya kana ta san magaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fifiko na Aisha kenan bisa ga sauran mata. Kamar misali abinci mai miya ne bisa ga abinci gayan abinci. To nan malamai su yi maganganu da yawa. Wasu suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin matan al'ummarsa ban da sauran al'ummomi. In ba haka ba abin nan ya tabbata, abin nan kamula minar rijalu kathir walam yakmul min nisa illa Asiya wa Maryam, ko Asiya zaujatu Fir'aun kenan, imra'atu Fir'aun, ko imra'atu Fir'aun ake cewa, ba cewa zaujatu Fir'aun, imra'atu Fir'aun. Sai abin nan Maryam ko bintu Imran ko, sannan Khadija bintu Khuwailid ko, sannan abin nan kame a zo ga Fadima, ita aka bari ƙarshe ko.
Ko? Sannan ita Aisha ko? Sai Fatima, sayyidatu nisa'i ahlil janna. Ko? To saboda haka sai malamai suka yi tsokaci akan wannan, kuma ya tabbata ga cewa Allah maɗaukin sarki shi ya aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shina gaida Khadija. Amma ita Aisha Jibrilu ko abin nan ne ya zo ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa abin nan Allah na gaida abin nan Aisha. Saboda haka a nan malamai suka fifita Khadija akan abin nan Aisha. Allah ne ya aiko ma Annabi da gaisuwanta kai tsaye, amma ita Aisha Jibrilu aka aiko. Ko? To saboda haka dai babu kokwanto tsakanin malamai cewa Nana Khadija ta fi Aisha daraja. Sannan abin nan Fadima kuma ta hi su daraja don ita jini Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Fadima ta yi daraja, sannan Khadija ko sannan Aisha daga cikin matansa ko matan al'ummansa gaba ɗaya ma duka gaba ɗaya. To sai abin nan ga Maryam, bancin Maryam ga Asiya. Saboda haka waɗannan mata guda huɗu malamai sun ittifaki akan cewa sun hi Nana Aisha daraja. To saboda haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan, saboda sauran nassoshi da suka yi magana a wurare daban-daban, to sai malamai suka biyo da su tartiban bisa ga cewa Aisha radiyallahu anha ita ta biyar daga cikin abin nan waɗannan matan da aka abin nan jero. Ita abin nan Fadima babu shakka akan wannan, kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi duk annabawa daraja a wurin Allah maɗaukin sarki, to jinin sama abin nan haka nan. Saboda haka duk ahli sunna gaba ɗai sun imani da haka nan kuma sun tai akan haka nan. Sannan matansa Khadija, sannan abin nan Maryam, Asiya, sannan Aisha radiyallahu anhunna jami'a.
Malam ne yake cewa, assalamu alaikum malam, menene ingancin maganar da ake cewa cikin mu'ujizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa kafar akuya ta yi magana a bakinsa bayan an soya ta a ƙarƙashin wannan hadisi?
Ba ni da ilimi akan wannan.
Assalamu alaikum, tambaya.
Wa alaikum assalam.
Malam, kana iya furtawa, wannan yake cewa kana iya furta ma matanka wannan kalma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗawa Aisha, kuma menene maɗi?
Ya danganta ga yadda kake mu'amala da matanka. Babu shakka ma'auni ne kai za ka yi amfani da shi. Kai daga cikin matanka wace ta tafi kyautata ma? Allah maɗaukin sarki bai saukar maka da wahayi, balle a ɓoye kasancewa a wurin Allah ga wadda tafi daraja. Amma kai cikinsu a ma'auninka, wace ce tafi wa Allah ɗa'a, sannan wace ce tafi biyayya zuwa gare ka? Kai ma'aunin da za ka yi amfani da shi kenan, ka fifita wadda za ka fifita, ko dai ta hanyar ma ka furta musu, ko kuma ka bari a zuciyanka kai ka sani. Amma duk da haka wannan bai baka dama watakila kai ma ka nuna fifikon na a bayyane, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Wallahu a'lam. Sannan maɗi ka zo wurin abin nan, me zan ce, tsohi su faɗa ma. Wurin masu bazar kwaila. In ka zo ka tambaye su maɗi, in suna da za su nuna ma, idan ba su da kuma za su iya siffanta maka yadda yake. Nan komai maka bayani bai yiwa da wuya zan ka gane. Na'am.
Wannan yake cewa tambaya biyu ne yayi. Tambaya ta farko ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, matana Matana ce, ina kila ba Matata ta haihu, me ya kamata na yi a sunnace?
Tahi, tahi, tahi.
Na farko kenan. Na biyu yake cewa kuma malam, ka yi magana don cewa ana mu'amala da mutane a bisa darajarsu. To malam, a nan ana nufin daraja ko ɗaukaka na nan duniya ne kamar mai mulki, ko kuma ana nufin masu ɗaukakar Allah kamar malamai masu da'awa?
A tambayarsa ta farko, idan aka wa mutum haifuwa, ɗa ya faɗo duniya, na farko abin da ake nemansa ya yi sujudu shukuri zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya bashi wannan baiwar da ba mai bashi sai shi Allah. Bayan ya sujudu shukur ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, malamai an nema shi wa ɗa tahnik. Tahnik shine tauna dabino, a ɗiga ma abin da aka haifa ruwan dabino a bakinsa ya zama shine farkon abin da zai haɗi. Wannan ɗin abin da ake so shine ya kasance wani bawan Allah da ake ganin cewa yana biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala a zahiri kamar yadda aka shaida. To ire-irensu ne aka soye wannan tahanikin. Idan an san da wani wanda a kusa, a kai mai ɗan da dabinon ya mai tahanik. Banci ai mai tahanik, malamai na da saɓani dangane da hadisin kiran sallah da iƙama. Wasu sun hassana hadisin, wasu kuma sun da'afa hadisin, cewa a yi kiran sallah kunnen dama, sannan a yi masa iƙama a kunnen hagu. Na'am. To bancin haka nan sai suna. Ana iya sa yi masa suna ranar da aka haife shi, ko kwana 3 ga haifuwa, ko kuma kwana 7 ga haifuwa. Idan ya kasance akwai dabban da za a yanka wa ɗa, to ko ka zaɓi sunan da za ka sa ma ɗan, a bayyana wa mutane su san cewa ga sunan da aka sa mai, to a bari sai an yanka dabban tukunna. In an yanka dabbar, sannan za a bayyana wa mutane sunan da aka sa mai. A wurin yankan dabbar za a karanta bismillah Allahu akbar. Idan aka yanke dabbar, hadhihi aqiqatu fulan, kamar yadda ake a wurin layya. Sannan kowa ya san cewa ga sunan da aka sa mawa ne. Wallahu a'lam. Sannan kamin a yanka dabbar, aka aske gashin kan jariri kahin a yanka dabbar. Saboda haka aske kai sai abin nan yankan dabbar, sannan tare da abin nan sa suna. Sannan za a yi kuma lokacin hantsi ake yi in za a yanka dabban, ba kamar yadda wasu ke zana suna gab da gama sallan subahin, sannan ba a yanke dabba sai alfijiri, sai abin da rana ta huɗu an kai hantsi. Haka nan ne an ƙara an cafka bid'a cikin bid'a. Don sunna ba a yankan dabban nan, ba a sa sunan sai an yanka dabban, tare ake yin su. To saboda haka lokacin da za a yanka dabban sai an abin nan, sai ya yi askin tukunna a yanke dabban, tukunna a ambaci sunan. To sai ya kasance gashi a ambaci sunan ba a yanke dabban ba. Ko kuma wasu ma ba su askewa, sai an yi ta ɗaukan hoto da ɗa wai saboda gashi, sannan ce wani lokaci tukunna. Su ko sun to da Yahudanci. To saboda haka wajibi ne a kula da abin nan sunna. Idan aka aske gashin ɗan, za a auna bisa ga sikeli, a aza gashin ɓangare guda, a aza kuɗi ɓangare guda. Idan nauyinsu ya zo ɗaya, ya sadaka da kuɗin, ko kuma a ƙiyasta gwargwadon ikon shi uba. In nawa ya ga yana iya sadaka da shi gwargwadon gashin nan, to sai ya sadaka da shi, ba da gashin aka sadaka ba, sai ya sadaka ya ba wani bawan Allah. Gwargwadon abin da zan iya cewa kenan dangane da abin nan, abin da sunna ta tanada. Sai a zaɓen maɗa kuma suna, kyakkyawan suna da in aka kira shi zai ji daɗi har abin nan girmansa Wanda bai ci karo da musulunci ba. Sannan abin da ya tambaya ɓangare guda?
Daraja.
Na'am, mutane ana la'akari da su dangane da darajarsu da mukamansu. Ana nufin mukamai wanda aka san shi da shi, cewa wane shine hakimin shiyanmu, wane shine mai unguwanmu, wane shine kaza, wane shine limamin masallacinmu, wane shine shi ko shi a kaza. To waɗannan mukaman, wane shi ko shi a gwamnan jihanmu, wane shi ko shi a kwamishina, wane shi ko shi a daraktan kaza, wane shi ko shi a chairman na local government kaza, waɗannan mukaman su ake la'akari da su. Mukamai waɗanda suke na ɓangaren addini ne, sai a ce limamai ko da ladanai ne da malamai masu wa'azi ne, to duk ana la'akari da su. Amma ga zahiri, wa ka sani wanda yake daraja a wurin Allah? Ba kai wannan ba ma'auni ba ne cewa wane shi ne limami saboda haka watakila ya yi daraja a wurin Allah. Wannan ba ma'auni ba ne ko? Na'am, saboda haka da waɗannan mukamai ake la'akari. Duk wanda adda wani mukami sananne, to mukamin nan ko na menene, to in ya shigo inda waɗanda wurin waɗanda yake wa mulki da wannan mukamin, to yanda za a mu'amala da shi ba haka nan, ko da su ba haka nan shi ma ɗin za a mu'amala da shi ba. Shi ma kujera za ga aje mai ta musamman, ga wurin zaman sabbe ne, ko kuwa su shahida musamman za a keɓe musu, ga wurin zaman sarakuna, ga wurin zaman malamai, ga wurin zaman manyan ma'aikatan gwamnati, ga wurin yakubayi, ga ba haka za ke shirya wuri ba. Anzilun nasa manazilahum kenan. To saboda haka duk inda aka ji ana la'akari da irin wannan mukamin.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين.
يا خير خلق الله، خير المرسلين.
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق